Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ko da warhaka. Barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Hula da Kallabi, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi auratayya da kuma zamantakewa. Yan uwa masu kallo da sauraron wannan shiri, kamar da kuka sani, muna tare da babban baƙonmu na dindindin a cikinsa, Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban liman masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, sannan kuma malami ne a jami'ar Kaduna wadda ta jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam, muna sake jaddada marhaban da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To malam, har yanzu dai muna ta ƙoƙarin faɗaɗa abubuwan saboda mu yi ƙoƙarin magance abubuwa da dama wanda suke faruwa a lokacin neman aure, musamman ma ga wanda yake magidanci ne. Mun taɓa ƙawaye, ita na ɓangaren wadda take uwar gida da wadda kuma za a aura.
Uwar gida da amarya.
To su iyaye su ma akwai gudunmuwar da suke bayarwa. Wani lokaci za ga waɗansu iyayen su suke bin hanyoyin da suka dace, waɗansu iyayen kuma suna bin su ma su ga cewa ai 'yarsu da za ta je ta yi ƙoƙarin ita ma ya zamanto ita ce komai a cikin gidan. Su wane jan kunne za a yi musu iyaye?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba da yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Iyaye su ne tushen komai, kuma su suke son wato su ga maslaha ta 'ya'yansu, sawa'un ɓangaren maza ko ɓangaren mata. Ɓangaren iyaye mata waɗanda za a yi musu kishiya suna da gudunmuwa sosai da suke bayarwa, musamman idan yarinyar da za a wa kishiya ɗin a gidan mijinta, ita ma uwarta ita kaɗai ce a wajen mijinta, to kullum hoton ƙwaƙwalwarta yana suranta cewa 'yarta ya kamata ta zama ita kaɗai a wajen mijinta, bai kamata ta zama tana da wani wanda za ta yi haɗaka da ita a gidan mijinta ba.
Tun dama ita ma ita kaɗai ce.
Saboda haka ita kaɗai ce. Saboda haka ita ce to tunda ubanta bai mata kishiya ba, bai wa uwar kishiya ba, to ita ma wannan ba za a mata ba.
Na'am.
To za ta zo ta yi iya ƙoƙarinta. Wani lokaci ita uwa ita ce take zuwa take ingiza yarinyar. Ita yarinyar ta sallama babu komai, amma uwar za ta zo ta ingiza ta, ta sa ta dole a je wajen wannan boka, a je wajen wancan boka. Sa'annan ta kissa mata irin yanayin yadda za ta dinga masa. To a lokacin da take masa wannan, wataƙila suna ƙara tunzura shi ne ma. A lokacin ma zai ce to shi sai ya yi auren.
Na'am.
Wasu iyayen gaskiya suna da wato illoli masu yawa. Su ce su 'yarsu ba za a mata kishiya ba, su 'yarsu ta fi ƙarfinta ya fi nan. Wataƙila ma su yi ta masa gori ko su yi ta kawo masa wasu abubuwa da sauransu. Duk wannan ba zai hana gogon naka ya mata kishiyan ba. To saboda haka sai dai su haƙura kawai. Wasu kuma kullum zuwa suke gaya ma iyayen, ko da ita ba an mata kishiyan ba, sai ta ce masa, ta ce wa 'yarta babu komai, ki yi haƙuri, mace halinta ke tafi da ita, ko ma mata nawa zai yi ya auro. In kin ga kin samu wani damuwa to ke ce ke ɓata wa kanki. Ki kyautata mishi, ki gyara mishi al'amuran shi, ki mishi kalamai mai kyau, ki dinga ado, ki dinga kaza, ki dinga kaga irin wannan koyarwan da irin wannan nasihun. Kuma uwar za ta turo ma ƙawayenta su zo su yi mata faɗa. Wato ƙawayen ita 'yar tata. Ta ce ku je wajen wance ku mata gargaɗi. Na ga kanta yana rawa, na ga kanta na hayaƙi, kar ta kuskura ta ɗaga wa kanta hankali, ta yi haƙuri. Duk wannan abin zai zo ya wuce. Kuma ko da ya yi ɗokin, haka ne kamar yadda muka faɗa, duk mutumin da ya sabon abu yana ɗokin wannan abun.
Na'am.
Ba yanda za ka raba namiji da ɗokin ya yi amarya, ko da amaryar nan kuma ta girmi matarsa ta cikin gida.
Ƙwarai.
Sai ya yi wannan ɗokin. To saboda haka wannan ɗokin zai zo ya wuce. In mutum ya yi sabon ɗinki, zaka kullum yana sha'awar ya sa wannan rigar da hular da takalmin ya fito da su.
Ƙwarai kuwa.
Amma in aka yi aka wanke ta ɗaya, biyu, uku shikenan, wata ran ya ajiye ta ma sai ya shekara ba bai saka ba.
Sai ga ta fita ransa.
To haka ma mace take. Lokacin da ya ɗoki, ya ɗoki, ya ɗoki, in dai ba matar ta zama mai kaifin hankali ne, ta lura me mijinta yake so, me yake ƙauna, tana masa wannan abubuwan a kowane lokaci, to ko da yaushe za ta zama sabuwa, tana jaddada soyayyansu ne a kowane lokaci.
Na'am.
Shi za ka ga Zainab radiyallahu anha ta kasance Ummul muminin, sai ta lura mai manzon Allah sallallahu alaihi yake so, yana son zuma.
Radiyallahu anha. Sallallahu alaihi wasallam.
So tunda yana kewayawa ɗakunan matansa duka, to ita idan ya zo ɗakinta sai ta kawo mashi kyakkyawan zuma ta bashi.
Mm. Masha Allah.
Don haka sai ya ɓata lokaci a ɗakin nata.
A wurinta, eh.
So shauran kuma suna da idan dina suna gani abin yana damun su.
Kowa na jira.
Abin da nake so in ce a nan shine idan uwa ta zama ta gari ba ta tunzura 'yarta don za a yi mata kishiya.
Mm.
Namijin nan da zai yi kishiyan nan, ba fa giya ya sha ko kuma wani abu ne aka ce masa ya je ba.
Mm.
Shari'a ce ta ba shi dama. In dai ba irin mutanen nan ne masu wanda muka yi magana a baya wanda su ɗanɗani saki.
Mm. Masu ɗanɗana saki, eh.
Eh, to su ne kawai ya kamata a lura kar ma a ba su auren da shauransu. Iyaye ta ɓangaren ita wacce za ta shigo, su ma yadda wancan ɓangaren suke haka su ma wannan ɓangaren suke.
Na'am.
Ana samun nagari, ana samun kuma ɓata gari.
Ana son ɓata gari.
Ɓata garin su ne wanda za su sa 'yan ganganima suna kewayawa, suna leƙo, suna hango a inda gidan can yake, suna gaya mata to ki yi kaza, kar ki yarda da kaza, kar ki taɓa yarda da reni, kar ki yarda ta miki kaza, kar ki yarda ta miki kaza. Kuma tun yanzu ma ki dinga aika mata don ta san cewa fa ke ba ta wasa ba ce.
Ke ma
Aika mata da saƙo. Wata sai ta ɗauki ta samo lamban wayan wata uwar gidan da ta kira ta, sai ta ɓoye ita lamban wayanta, ta kira ta ta zazzage ta, ko kuma ta sa ƙawayenta su kira ta su zazzage ta, su gaggaya mata baƙaƙen magana.
lamba ita uwar gidan. Mm.
To da wanne za ta ji?
Gaskiya.
Suna daɗa frustrating ɗinta. Nan tana fama da mijinta ga yanda ake ciki, wataƙila shi ma mijin ba mai kalamai ne mai daɗi ba, yana gaggasa mata magana ko ta zauna.
Mm. A nan cikin gida ba?
Eh, can kuma daga waje ana mata waya, ana mata text, ana zaginta, ana ci mata mutunci.
Mm.
To da wanne za ta ji?
Dole abubuwa su yi mata yawa gaskiya.
To waɗannan ƙawaye masu irin wannan hali, iyaye masu irin wannan hali, ba shakka iyaye ne waɗanda suke ba sa kyautawa kuma sun kashe 'yarsu.
Mm. Iyaye masu. Mm. Mm.
Domin gobe ita ma in za a mata kama tudini tudan, abin da kai shi za a maka.
To dan.
In za a wa 'yarta za a samu wasu iyayen su kuma sai sun mata fiye da abin da ita ta wa waccan.
Mm.
Sawa'u wancan ɗin tana nan ko ba ta nan, ko ta fita ko ta mutu ko auren ya mutu ko dai wani abu.
Na'am. Ajib.
Sa'an nan za ka samu cewa lallai a lokacin da iyaye suka zama nagari, wato ɓangare na biyu kenan na ita wanda za a auro.
Mm.
Su kuma tunaninsu kullum ya 'yarsu dai ta samu ta shiga ta zauna ta samu kwanciyar hankali. To kin ga za ki je ki samu uwar gidansa, wataƙila su ce uwar 'ya'yansa.
Wata. Mm.
Kin ga sun daɗe tare sun zama jiki. So ki bi su a hankali, ki bi ta a hankali, kada ki tada hankalinki, kada ki mata rashin kunya, kada ki yi kaza, kada ki yi kaza. Su da kansu za su yi ƙoƙari, suna ƙoƙari su kirawo uwar gidan, su ba ta haƙuri, su daɗa lallashinta, su yi kaza, su yi kaza.
Ita uwar gidan. Mm.
To in aka samu ɓangare ɗaya, wato ɓangaren ita amarya da za ta zo gidan uwar gida, iyayen masu ɗabi'u ne na gari wannan da muke siffantawa.
Mm.
Sai aka samu ɓangaren iyayen kuma na ita amaryar, ita uwar gidan, su ma ɗabi'unsu irin na waɗannan ne, su ma suna mata faɗa.
Ita amarya. Mm.
In amaryarki ta zo ki zauna da ita lafiya, ki lura da abubuwan da za ta yi wanda yake ke ba kya yi da.
Na'am.
Ki zo ki dinga wa mijinki, ki dinga yin kaza, to wallahi za a samu gida baitin sa'ada, za a same shi da kwanciyar hankali da nutsuwa.
Sai ga nan ma yanzu ba abun ma ya wuce daga ita amarya da uwar gida alal misali. Sai ka ga mu abun ya ƙara faɗaɗa, ya je zumuncin iyayenta.
Zumuncin sai ya zama ya shiga cikin iyalai, ya shiga zuriya, zuriyan wannan da zuriyan wannan.
Eh. Ya salam. Mm.
Maimakon ana faɗa sai ya zama kaman wayannan sun ja daga, wayancan sun ja daga, wayannan suna faɗa kan ƴarsu, wannan ma suna faɗa kan su.
Mm. Na'am.
Duka wannan faɗan bai da tushe.
Na'am.
A yi haƙuri, a bi abin da Allah ya ce. To wannan kuma zuriyar
Haka ne. Mm.
za ta yi haƙaƙa, za ta yi kyau, mutane kuma za su ji daɗi. Sai ka ga ko baƙi aka yi zuwa gidan sai su dinga mamaki.
Ƙwarai kuwa.
Kaga su wance, wance da wance kamar ba kishiyoyin juna ba.
Mm. Allah.
Malama ga wata akwai wasu yara guda biyu an musu aure, waccan daban, ita ma waccan daban.
Mm.
Amma iyayen yaran ƙawayen juna ne, kuma ba su taɓa tunanin 'ya'yansu za su auri namiji ɗaya ba.
Allah sarki. Mm.
Su karatu sun yi karatu a wuri guda.
Mm.
Saboda haka uban Ɗaya daga ciki ya aurarwa shi mai ja masa baƙi wato karatu, sai ya aurar masa, ya aure ta.
Eh. Na'am. Na'am.
Ita ma wannan shi ma sai ya zo ya neme ta sai aka aurar.
Mm.
Saboda haka yaran nan guda biyu 'ya'yan ƙawayen juna.
'Ya'yan ƙawayen juna.
Ƙawayen suna ƙawancinsu, suna ƙawancensu, suna ci gaba da harkokinsu.
Eh.
Su kuma yaran ba ka taɓa ganin su wallahi ba ka ce kishiyoyin juna ba ne.
Haji.
Wani lokaci sukan zo su gaishe ni, in ta wasa da su haka da sauransu.
Mm.
Duk inda za su je tare za su tafi.
Suna tare.
A kakar ɗaya daga ciki ta rasu ko ya rasu namiji.
Mm. Na'am.
To tunda na san su da sauransu sai muka je ta'aziyya. Da muka je ta'aziyya sai na ga da mijin da su matan gaba ɗaya duk suna can a can gidan suka tare.
Eh. Allah sarki.
Na ce to kai kuma ka zo ka zauna nan duk ka kwaso mata ɗaya ba ta zauna can ba, ya ce ai ba su yadda ba malam, duk haka za su tare za su zo tare za su tafi.
Ya salam. Yani duk abin da ya faru ga ɗayan za ta ji kamar ita ce aka yi maka.
Yanzu yauwa haka za su tafi gidan. Eh, kaman gidan ne haka.
Eh.
To har yanzu kuma ban taɓa jin ranar da aka ce sun saɓa ko sun yi wani abun nan, komai tare suke yi. Mijin ya ce zai ƙara aure.
To, zai auro ta uku.
Zai aure ta uku. Eh, suka ce oho, ya je ya auro ko mata nawa ne ya auro.
Eh.
Su dai nan kansu haɗe yake.
Eh. Sunan. Mm.
Ya auro ta ukun, ina jin bata daɗe ba shi tashi da su ta haɗa da ita ta haɗa su suka yi rikici ya sake ta.
Mm. Mm.
Su dai suna nan suka ce mu dai ba mu muka ce ka saki matarka ba, ba ruwanmu.
Mm.
To kaga irin wannan shi ake buƙata.
Na'am. Mm. Gaskiya.
Yanzu Allah ya ba su zuriya suka haihu, ya kake ganin 'ya'yan?
Yani shi 'ya'yan za su zamanto kai kowace uwa ce gare za su ɗauke ta.
Yauwa, ba za ka gane cewa wannan ce ta haifi wancan, wannan ce ta haifi wannan ba.
Wannan eh.
Saboda me?
Subhanallah.
Saboda su sun ɗauki kansu akan dukkansu abu guda ne.
Mm. Na'am.
So ba wani matsala.
Ta malam ina akwai shi ma ɓangaren mijin na san duk yadda aka yi za a samu shi ma 'yan uwan shi wanda za su ringa tunzura shi ko kuma su ringa ƙoƙarin haɗa bashi nasihu na gari da sauran, saboda kowane yana da nashi.
So muna buƙatan. Mm, na'am. Da abokanansa shi ma.
Za mu da abokanansa. Za mu je mu ɗan huta kaɗan sai mu zo mu duba ta wannan ɓangare su ma.
To masha Allah. To madalla.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa, za mu je mu ɗan huta kaɗan insha Allah. Taƙaitaccen hutun rabin lokaci sai mun dawo.